Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina so a yi min sharing ki wannan bidiyo domin ya je a kunnuwan wa'anda nake son su ji wannan magana. Cewa da mutanenmu wanda suke kiran kansu su 'yan gwagwarmaya ne, mutanenmu 'yan Nijar wa'anda suke zaune a cikin wasu ƙasashe da wanda suke gida. A yanzu wannan magana tawa zan yi ta ne a kansu bisa dalilin abubuwan da suke faɗa wanda ba sa tsayawa su yi bincike kafin su yi magana. A matsayinka wanda kake da jama'a suna follows ɗinka, suna binka, suna sauraren ka, duk abin da za ka faɗi to ka tsaya ka faɗi adalci wa ƙasarka, domin suna sauraron ka ne saboda su ji labarin ƙasarsu suke sauraron ka. Me yasa mutanenmu suke rashin adalci wa shugabanni? An yi taro na Conseil des Ministres. Wannan Conseil des Ministres an yi shi ne na Liptako Gurma na ƙasashen mu na AES, aka yi shi a Mali, wanda Niger da Mali da Burkina dukkan ministocinmu sun je sun zauna an yi wannan zama. Aka yi yarjejeniya, aka daidaita, aka tsaida magana ɗaya. A cikin wannan zaman an tsaida abubuwa da dama wanda na ci gaba ne wanda zai kawo ma ƙasashen mu alheri. To abin da nake so in yi magana akan gabar da nake so in yi magana, an tsaida magana cewa za a je a zauna a yi negotiation tsakanin mu AES da CEDEAO. Ba a ce za a yi negotiate dan mu koma a cikin CEDEAO ba. Aka ce za a yi negotiation tsakanin AES da CEDEAO. Ko ce aka yi za a yi negotiation tsakanin Niger da Mali da Burkina? Eh, ba a ce za a yi negotiation tsakanin Niger da Mali da Burkina ba, aka ce tsakanin AES da CEDEAO. Kenan matsayin mu yana nan na AES, su kuma matsayin su na CEDEAO iya nan. On est différent. Mais amma ya zama wajibi a tsakanin mu, dole dole ne a zauna a tattauna, a tsaida matsaya ɗaya ta kasuwanci da ta al'amuran kuɗi da ta shiga da fice na al'umma. Abin da za a tattauna a kansu kenan. Ku dinga amfani in ba ku da ilimi, ko ba ku san abin da ake faɗi ba, ba za ku fahimci bayanan da shugabannin ku suke yi ba. Inda kuke zaune, in akwai wani wanda yake jin yare da kyau, wanda yake jin Faransai, ka zauna ya bai maka bayani, ka tambaye shi, "Wane, min bayani, ina so in haɗa in yi bayani, amma me ake nufi?" Kamin kwantaran dike abin da aka faɗa. A fassara maka da Hausa ko da Faransai kin ne, amma a yi maka bayani ka fahimci abin da ake nufi. Dole ne, dole ne a ma'amalati na rayuwa da ake zaune, dole ne tsakanin AES da CEDEAO dole a zauna tare. Dole ne a yi negotiation, dole a tattauna. Akwai al'amura da yawa. Yanzu akwai bankuna, akwai abubuwa wa'anda na CEDEAO ne amma suna cikin AES. Akwai abubuwa wanda namu ne, mutanenmu ne da al'ummarmu da kasuwancinsu suna cikin CEDEAO. To kuma ku so kuke yi ku ji kawai a ce kullum faɗa ake yi tsakanin CEDEAO da AES, ko me kuke so? Dole ne akwai negotiation. Dole ne akwai al'amura na rayuwa wanda suke tsakaninmu wanda dole ne sai an zamna an tattauna an daidaita, kowa ya riƙe matsayinsa. Yanzu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda suke Burkina waɗanda suna na CEDEAO ne amma suna cikin ƙasar Burkina. Yaya kuke so? Dole ne a tattauna a tsaye da matsaya ɗaya akan waɗannan abubuwan. Amma ba wai kullum ku tunanin ku kowai a ce rigima ce tsakanin CEDEAO da AES, ba zai yiwu ba. Dole AES tana nan matsayinta na AES, CEDEAO, afuwa, CEDEAO tana matsayinta na CEDEAO. Dole ne wannan abubuwan, amma kuma dole ne tsakani akwai tattaunawa. Lokaci zuwa lokaci akwai yarjejeniya wadda za a dinga daidaitawa. Dole a dinga dubawa, kuma dole a yi zama tsakanin ministocinmu da ministocinsu da ɓangaren su da ɓangaren mu domin a tsaye da matsaya a tsaya. Kowa ya bi matsayinsa, kowa ya riƙe matsayinsa, kowa ya riƙe darajarsa, babu yadda za a yi wani ya walakanta wani. Wannan dole ne. Dan shi muka fito muke wannan bayani domin mutanenmu idan za ku yi magana to ku tsaya ku yi bincike, ku yi adalci wa shugabanninku. Abinda baka sani ba ko abinda baka fahimta ba a cikin bayanan da ake yi to ka yi bincike. In baka iyawa, in baka da masaniya ba za ka iya fahimtar maganar da ake yi ba, to ka bincika, sa wanda ya sani, ka tambaye shi, ka kire wani ya yi maka bayani dalla dalla, ya maka kwantaranti kafin ka hito bisa social media kai magana. Kana da mutane masu tarin yawa da suke sauraron ka, amma kuma kuna sanya mutane abin da za su dinga jan haushi, su dinga jan haushi shugabannin ku. Wannan bai dace ba. Amin sharing kin wannan bidiyo zo ga kunnuwansu ko za su gyara. Har a live na ji sun fito suna wannan jayayya tsakanin su. Ana kwatanta ma wa'ansu da yake da kikani ba sa ganewa. Saboda su kawai fitinar ce suke gani, ita ɗaya ce suke so su ga ana yi tsakanin mu da su. Kuma wannan ɗin ba zai faru ba. Garuruwan ƙasashen mu, ƙasashen mu ne na AES, an haɗu. CEDEAO tana na matsayinta na CEDEAO. Kuma dole ne kuma za a zauna a tsakani a fahimci juna. Wannan dole ne.
Ina son kowane ɗan Nijar ya shurari wanga bidiyon. Jama'a, zan yi magana tsakanin gwamnatinmu da talakawa game da wagga ko kuwa da muka ɗauko ta ganin cewa a kama talakawa sauƙi. Sai ku duba wa ke da gaskiya tsakaninmu da Allah. Shin gwamnati ke da gaskiya ko talakawa? Wane ne ke da laifi a cikin wagga magana? Yau wata 10 kenan da muka yi. Ba a samu canji ba, ba a samu sauƙi ba. Shin wa ke da laifi? Ni a iya fahimta ta ita ce, wallahi talakawa muke da laifi.
Gwamnati ta yi duk abin da take iyawa, wanda da muka zo da kwamitin mu muka ce ga abin da za mu yi, ga kokowar da za mu yi. Gwamnatin mu ta ƙasa ta kalli takardunmu, ta ba mu dama cewa to mu je mu yi lokaci kaza zuwa lokaci kaza, mu exercing abin da muka ce za mu yi cikin kwanciyar hankali da lumana. Muka yi taro akalla ya kai uku zuwa huɗu, inda gwamnati muke ba mu hili wurin taro, inda gwamnati muke ba mu jami'an tsaro su tsare mu, inda gwamnati muke ba mu talabijin ta ƙasa ta zo ta yi couvrir in événement mu kyauta ruwan Allah. Jama'a, ana ku gani, idan gwamnati ba ta so wanga abin, tana mana wanga abun duka. In dawo ɓangaren uwana talakawa, duk in za mu ce jama'a su fito, za mu bi unguwa unguwa. Wallahi alazim akwai mutane da ke ce mini sai na ba su kuɗi dan su zo. Akwai mutane da ke tambayan wai shin me za a ba su in suka zo. Ana ku gani, kai da za a kwato ma incinka, kai ke cewa sai an baka kuɗi dan ka zo wurin taro. Ko ga ba mu ba da kuɗi, ba a ba mu kuɗi, ko kowa ce ta neman inci. Kai ɗan uwa talaka, kai ne za a kwato ma incinka, a kawo ma sauƙi, amma kai zaka cewa sai an baka kuɗi zaka zuwa wurin taron. Jama'a ku duba, wa ke da laihi tsakaninmu mu talakawa da gwamnatinmu wadda ta ba mu dama mu tahiyar da lamuranmu, ayyukanmu akai akai, da wanda mu da aka ba dama mu tahiyar da ayyukanmu a lokaci zuwa lokaci daidai gwargwado bisa ga doka? Mu da ya kamata mu fito, tunda mu mun ce ba mu zanga-zanga, babu inda muka ce ai zanga-zanga. A'a, cewa muka in ma za mu zanga-zanga sai gwamnati ta ba mu dama, kuma ita ma zanga-zanga mai zanga-zanga ce ta lumana. Mun ce sai an ba mu jami'an tsaro su tsare mu, duk wanda ya taɓa abin mutane ɓarawo ne a kama shi. Da ƙarshe mi muka ce ba mu yi zanga-zanga, za mu yi abin da muke kira meeting, da cewa taro ne mu zo mu hiɗi kukanmu da damuwowinmu. Muka hiɗi, muka yi komi da komi, muka ce to ga abubuwan da suka dame mu yanzu. Jama'a mu duba, wallahi akwai mutane da ce mana suke wai sai an ba su kuɗi za su zuwa. Mu ba kamfai muke ba, ba siyasa muke ba. Kai ɗin ne ɗan uwana, kai ne ake so a ƙwato mai 'yancinka, kuma kai ke cewa sai an ba kuɗin adaidaita ko kuɗin moto ko kuɗin mota ko kuɗin mai dan ka zo kuma a ƙwato ma 'yancinka. Mutane da dama suna kira na wai a ambassadeur, yau wata nawa shin wanga abin babu canji? Amsar da nake ba ire-iren wannan mutane ita ce, shin in tambaye ka dan uwana ko yalwata, wace irin gudunmuwa ka ba da wadda za a samu canji? Kama kanka adalci, ki ma kanki adalci. Wace gudunmuwa kuka ba da wadda za a ce an samu nasara? Abu guda muka ce 'yan ƙasa su shine hau da wanga tambarin. Wallahi tallahi a cikin kashi 100 ko kashi 1 ba mu samu ba. Amma ko mafi yawan mutane masu tambaya cewa wai hallo abin ya ɗauki lokaci, su ɗin ne waɗanda suka ƙi hau da wanga tambarin. Da ƙarshe akwai masu yaƙan mu, mu karan kanmu. Akwai wani ɗan gwagwarmaya, ɗan uwa wanda ya ce ɗan Nijar kana mishi yaƙi iya yaƙar ka. La famille. Yau alhamdulillah, masha Allah, idan ba ku manta ba, 9 ga watan da ya wuce, 9 ga wanga wata février, mun yi taro inda muka kawo koke-kokenmu a jihar Maradi. Gwamnati ta ba mu dama, har aka ba mu jami'an tsaro suka tsare, muka yi taro, muka yi taro, muka kawo kukanmu ko koke-kokenmu da abin da muke buƙata a tsarance, a dokance. Muka ci ga abin da muke buƙata ga wayannan kamfaninnika, su kawo mana wannan sauƙin nan zuwa ƙarshen wata. Idan ba su kawo sauƙin ba, to in Allah ya so yarda, mu ko za mu roƙa ga gwamnatin mu ta ba mu damar mu zo mu yi musu zaman dirshi. Zaman dirshin shine cewa wanda ake kira da harshen Turawa ko Faransawa ana ce mishi sit-in. Zaman da za a yi bakin ƙofar kamfanin su ne inda suke aiki, inda za mu cewa ba sa shiga su yi aiki ba sai sun kama talakawa sauƙi abin da suke buƙata. Ba bugu, ba zagi, ba tsangwama, ba duk wani abu da zai taka doka. Kuma za mu roƙa gwamnati ta ba mu jami'an tsaro su tsare mu dan kada wanda ya taɓa kayan kowa. Wannan shine matakan ƙarshe. Idan muka haka suka kawo sauƙi, c'est bon. Idan ba su kawo ba, za mu roƙa gwamnatinmu ta kora mana su da muka kora Faransai, muka kora American, muka kora duk wani wanda bai tausaya ma talakawa a ƙasarmu. La famille, tel est notre programme. Da haka muna tabbatar muku cewa mun rubuta takardar mu gata, wanda za mu roƙa gwamnatinmu su ba mu dama mu yi wannan zaman na sit-in. Et ça, on va commencer dans la région de Maradi. Za mu farawa a jihar Maradi in Allah ya so ya yarda. Da haka al'ummar Nijar, muna tabbatar muku cewa dama muka samu da muka samu shugabannin da suka zo saboda mu. Don haka duk wani abu da zai ci mana tuwo a ƙwarya, za mu faɗa musu kuma za su ɗauki matakan da suka dace, insha Allahu ta'ala. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Le Niger d'abord, le Niger ensuite.
Le Niger pour toujours. Na ku ne da kullum Peace Ambassador. Dan kuma son zama da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.